Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe. Suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka, insha Allah ta'ala, muna sati na 25, za mu magana akan wato yanayin da mata suke shiga yayin da za su haihu, wato haihuwa tana zo musu cikin ruɗani ko wahala da sauransu. To insha Allah ta'ala ga hanyoyi guda huɗu suma na sauƙaƙa wato haihuwa da izinin Allah cikin sauƙi. ‘Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a yi ƙoƙari a samu littafi da biro kuma a yi sharing, kar a yi ƙyashin turawa yadda ba mu yi ƙyashin bayyana muku wa'innan magunguna ba. To don Allah kuma kar ku yi ƙyashin turawa sauran ‘yan uwa domin su amfana. Kuma kar a manta a yi subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Hanya ta farko, za a samu shurbul magalli yansun. Macen da take naƙuda za ta sha, wato za ta dafa yansun ne arba'a marrati yaumiyan, sau huɗu a rana. Ta samu ɗan ƙaramin kofi, ta ɗebi wato garin yansun ɗin original mai kyau, ta zuba ƙaramin cokali, ta dafa, ta sa zuma in tana so, in ba ta so sai ta sha shi sau huɗu a rana. Wato safe, wajen 12 kuma sai da yamma, sai kuma da dare. Yufidu fi taqwiyatit talaq, wato yana taimakawa wajen wannan ɓangarorin jijiyoyi wajen mahaifarta, wa tashilul wulada, kuma sannan yana sauƙaƙa haihuwa. Hanya ta biyu, shurbul kob min hulba mugalla, za ta dafa kofi ɗaya na wato na ruwan hulba, in ta zuba cokali ɗaya, ta zuba ruwa kofi ɗaya, ta sa hulba kamar cokali ɗaya, sai ta dafa. Sannan kuma ta sa zuma in ta dafa, kullu arba'a sa'ati, duk bayan awa 4. Yaqwi ɗulqu, yana taimakawa, yana ƙarfafa wannan ɓangarorin da za ta yi yunƙuri na wannan matancin nata, wa yashal wulada, kuma zai sauƙaƙa haihuwar, wa yazidu min idrar labani, kuma zai saurin zai fito mata da ruwan mama fi sadril um, wato a lokacin da ta za a ga wani lokacin in mace ta haihu babu ruwan mama, to zai taimaka mata wannan. Shi sai hanya ta uku, shurbu kobin min asal nahal, shan kofi ɗaya na zuma inda lada, lokacin da haihuwar ta zo gadan-gadan, sai a samu cikin ƙaramin kofi ɗaya na zuma ta shanye. Yashal wulada, yana taimakawa mace samun sauƙin haihuwa. Sai hanya ta huɗu, shurbul kobin laban, shan kofi ɗaya na nono mudafu ilai milqatin zait habbatul baraka. Za a sa cokali wato ɗaya na habbatus sauda, man habbatus sauda a cikin wannan nono, wa salasa mala'ikul asal da kuma cokali uku na zuma, ya amala ala taqwiyatit talaq, wato yana aiki sosai wajen wato tunkuɗo yaron, wa yashal wulada insha Allah, kuma zai sauƙaƙa haihuwa in Allah ya yarda. Yawan masu albarka, wannan su ne hanyoyi guda huɗu. In mace ko a ta yi wancan na yansun ko na wannan hulbar ko kuma na zuma ita kanta ko kuma a'a na nono da habbatus sauda, insha Allahu ta'ala za a samu abin da ake so. Allah kuma ya ba mu ikon tarbiyya, ya kuma mata masu ciki duk inda suke Allah ya sa su haihu lafiya, ya kuma ba da ikon shayarwa da ciyar da su da halal da kuma ikon tarbiyya. Ya Ubangiji Allah ya sa muna tawassuli da wannan aiki da muke yi, Allah ka haɗa mu a ladar. Ga duk wanda idonsa ya kai wato a wannan bidiyo mai albarka da sauran bidiyon da muke yi na 'yan uwa, Allah ka sa a yi ƙoƙari ana sharing domin 'yan uwa masu albarka su amfana. 'Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe muna ci gaba da tallata muku magunguna mu masu albarka, saboda da ba ma ba da gaskiya sari, to amma alhamdulillahi ko da yaushe ana samun ci gaba. Mutane suna tambayar wato, "Malam, muna son mu fara wannan harkar, to amma muna son sari, kuma yawanci saboda ha'inci da yayi yawa muna son magunguna, dan mun sassayi magunguna da suka shafi wato ɗaiɗaiku, mun jarraba mun ga magunguna suna aiki sosai, muna son mu fara, amma mun fi son mu irin product ɗinku muke so."
Alhamdulillahi, mun riga mun yi aiki sosai. Akwai na su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hawan jini, kansa wato sabara ko jeji, ciwon shuga, magungunan maza. Akwai zuman maza da insha Allah kwanan nan ina nan ina ta ƙoƙari in ga na fara aikin nata. Ban dai gama ba, amma ina shirin kusan gama, ina dab da gama insha Allahu ta'ala. Wasu abubuwan ne ba a samun su cikin damana, shi yasa ma ban wannan ba, ɗan dakata aikin sai damana ta ja baya sosai. Wasu abubuwan ba a samun su saboda busar da su yana da wahala. Sannan kuma akwai na su ƙara ƙiba, na rage ƙiba da kuma matsalolin mata, dukkan wasu nau'in magungunan da lokaci ba zai ba mu damar bayanin su ba. Sannan kuma akwai mashahurin maganinmu, wato wanda muka masa laƙabi da Special Masturbation Cleanser Basket. Wannan magani yana da matuƙar tasiri wajen fatattakar duk wata cuta da istimna'i ya haddasa mutum. Kuma yana da illoli da yawa. Wani lokacin idan mutum ya daina aikata istimna'i ya samu sauƙi, amma fa matsalolin suna nan cikin jikinsa. Wani lokacin za su iya bayyana masa, wani lokacin sai ya riga ma ya manta da istimna'i, wani lokacin sai ya riga ya aure matsalolin za su bijiro. Domin yana tattare da matsalolin da suka shafi da alaƙa ta shafi basir, sanyi, wani lokacin kai har da ulcer yana zo maka da wannan. Ko yawan zazzaɓi mutum ya ɗauka malaria ne, typhoid, domin duk muna samun irin wannan cases ga 'yan uwa. Mutum ya je a ta gwada shi a ulcer a ce babu komai, basir baya da shi, sanyi baya da shi, abin da ya shafi zafin jiki a ce malaria ce, ko kuma sai yamma ta yi mutum jikinsa ya ta jin zafi ko ciwon kai da sauransu. Duka yana zuwa da irin waɗannan matsalolin. To haka idan mutum baya saurara irin waɗannan abubuwan, yana bibiya, kuma yana da wannan matsalar, sai ya ga ana barin jaki ana dukan taiki. Kaga mutum ga magani amma kuma yana yayi wani gun. Da haka dole sai mutum ya riga ya kula. To shi yasa mun ƙara inganta magungunan. Wasu da wanda suka karɓi magungunan sun sani, kuma alhamdulillah muna samun wato kiraye-kiraye da gaisuwa da godiya akan wannan cibiya mai albarka da kuma yadda ta tsaya kai da fata wajen ilmantarwa da kuma nasihantarwa akan abin da ya shafi wannan matsala ta istimna'i da dukkan wata matsala da ta shafi wato rayuwarmu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. ‘Yan uwa, muna dan da yawa mata tana tambaya, "Malam, a ina kuke?" Mun ta faɗa, mun ta faɗa, kuma ba za mu daina faɗa ba saboda dan ku muke yi. Muna Najeriya, Kano State, muna nan a kasuwar Tarauni, muna cikin plaza, wato Rahama Dubai Shopping Complex a nan kasuwar Tarauni. Insha Allahu ta'ala, kowane bidiyo muka yi muna ɗora baya, wato lambobin wayanmu guda biyu. Ko mutum ya kira ko ya mana magana ta WhatsApp. Insha Allahu ta'ala a shirye muke mu saurari ƙorafinsa ko shawara ko neman magani ko tambaya akan maganin da aka yi bayani ba bai gane ba ko bai samu wani abu ba, ko kuma a haɗaɗɗen magani yake buƙata. Sai dai suna da tsokaci ƙwaya ɗaya, wani in ya kira ba a ɗaga ba, to zai ga kamar ko an masa wulaƙanci. Ba ma yi, domin dan ku muke yi, a mana uzuri, ɗan adam ajizi yake kuma tara yake bai cika goma ba. Wani lokaci mutum zai magana ta WhatsApp ba a maida masa ba, shi ma na yanayi na mutane. Duk mutanen da suka zo ni suke son gani, ni suke son saurara, domin lambobi na ne. Domin in an sa lambar wani ba ta da fa'ida, dole duk wanda ya ce a'a wane muke nema, Malam Shafi'u muke nema. To kaga an riga an san muryata ta fita duniya ta sani, ko da mutum ya ɗaga za a ce a'a da Allah mai cibiyar muke tambaya. To kaga ba da za mutum ya ƙarya ce ni ne. Haka ne, don magana ta ta bambanta da ta wani. Da haka duk wanda ya zo ni yake buƙata ya gani, ko a WhatsApp ne, ko a TikTok ne, ko a Facebook ne, ko kuma a abin da ya shafi ma YouTube ɗin shi kansa. Da haka da Allah a mana uzuri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.